An haifi Mujtaba Khamenei ne a ranar 8 ga watan Satumban shekara ta 1969 a birnin Mashhad da ke arewa maso gabashin Iran. Shi ne ɗa na biyu a cikin 'ya'ya shida na tsohon jagoran addinin Musulunci na ƙasar, Ayatollah Ali Khamenei. Ya yi karatun sakandare ne a makarantar addini ta Alavi da ke birnin Tehran. Tun yana matashi Mujtaba ya fara shiga harkoki da suka shafi addini da siyasa. A lokacin yana da shekaru 17 ya shiga aikin soja a lokacin yaƙin Iran da Iraq, wani yaƙi mai muni da ya ƙara tsananta rikicin siyasa tsakanin Iran da ƙasashen yamma, musamman saboda yadda wasu ƙasashen suka goyi bayan Iraki a lokacin. Daga baya a shekara ta 1999, Mujtaba Khamenei ya koma birnin Qum domin zurfafa karatu a fannin ilimin addini. Kasancewar birnin na ɗaya daga cikin cibiyoyin addinin Musulunci mafi muhimmanci a Iran. Sunan Mujtaba Khamenei dai ya fara fitowa ne sosai a siyasar Iran lokacin zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2005 wanda Mahmud Ahmadinejad ya lashe. A lokacin wani ɗan siyasa mai suna Mehdi ya zargi Mujtaba da katsalandan a zaɓen ta hanyar amfani da dakarun juyin juya halin musulunci ta ƙasar domin tallafawa Ahmadinejad. Shekaru 4 bayan haka aka sake zaɓen Ahmadinejad a shekara ta 2009. Masana na ganin Mujtaba Khamenei na iya ci gaba da manufofin mahaifinsa na tsauraran matakai a siyasar cikin gida da kuma dangantakar Iran da ƙasashen yamma. Sai dai kuma ana ganin zai fuskanci ƙalubale da dama, ciki har da tabbatar da wanzuwar tsarin jamhuriyar musulunci ta Iran da kuma shawo kan matsalolin tattalin arziki da siyasa da ƙasar take fuskanta. Har ila yau zai buƙaci ya tabbatar wa al'ummar Iran cewa yana da ƙwarewa da jagoranci da zai iya fitar da ƙasar daga matsalolin da take ciki a halin yanzu. Al'amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.